Idan sata bata wuce sati 2 da yi ba, ba sati 2 ba, wata 2. Idan bata wuce wata 2 da yi ba, to shine ake wannan aikin tsawon sati guda. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, idan da tsananin rabo, in aka yi wannan aikin asiri zai tonu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kun san sha'anin aikin sata yana daga cikin al'amura masu wahala. Eh, yana daga cikin abubuwa masu wahala. To amma shi a kowane abu, komai wahalarsa ijaba ake nema. Komai wahalarsa ijaba ake nema. Da Ubangiji ya sa ijaba a ciki, kawai sai kaga abu ya yiwu, sai kaga kaman ba gaske ba. Shi yasa duk abin da zaka shiga, ka shige shi da confidence. Yauwa, ka shige shi da confidence, don wanda kake neman abun a gurinsa mai iko ne. Wanda kuke neman abun a gurinsa mai iko ne da gaske. Yauwa, mai iko ne da gaske, tabaraka wa ta'ala. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To in kana tuna haka lokacin da kake aiki, kana ganin ba abin da ya gagare shi, to wannan akwai sirrin ijaba a ciki. To amma dai wannan sharaɗin abin da suka ce, kada ya wuce wata 2. Eh, kada ya haura wata 2. Idan sata ta haura wata 2, to ba za a yi wannan aikin ba. Amma in bata haura wata 2 ba, to ana yi tsawon sati guda, Allah zai tona asirin ɓarayin nan ko ɓarawon nan da izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki, kamar yadda na faɗa, aiki ne na sata. In an wa mutum sata, yana so asiri ya tonu ko yana so a dawo da wannan kayan da aka sata, to da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ana samun ijaba a cikin wannan aiki. Yadda aikin yake shine zaka yi nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu da niyyar wannan buƙata taka, sai ka zauna inda kai wannan nafilar, kar ka tashi. To sai ka karanta suratul duha, suratul duha, wato duha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula, zuwa ƙarshen sura. Zaka karanta ƙafa bakwai. Yauwa, zuwa fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To zaka karanta ƙafa bakwai. To bayan nan kuma sai ya karanta wannan aya maɗaukakiya wadda take da tasarrufat iri daban-daban, saboda ta ƙunshi sunan Allah, tana daga cikin ɗaya daga cikin ayoyi guda bakwai na latifa a cikin Alƙur'ani. Muna ji da ita ƙwarai da gaske, musamman mu Tijjanawa. Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin, in taku mithqalu habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Wannan aya tana nan a cikin suratul Luqman kenan. Eh, suratul Luqman aya ta 16. To ita wannan aya, ya bunayya, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin, ina ga na ce ya bunayyi ko? Yawwa, to ya bunayya ne. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Kafa ɗari, sai ka karanta ta kafa 71, 71, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a. To gobe ma haka za ka yi, ba lokaci a ce ko dare ko rana ko koyaushe za ka iya yi, kawai in dai lokacin nafila da ya halatta, tunda ana yin nafila. Kuma kullum za ka yi nafilar tsawon kwana 7. To da izinin Allah, Allah zai tona asirin ɓarayin nan. Allah ya datar da mu. Assalam.